Barkanku da wannan lokaci. Jerin manyan labarai. Najeriya na fuskantar barazanar yunwa mafi muni cikin shekaru, yayin da rahotanni ke nuna ƙaruwar talauci da rashin abinci. Matsalar tsaro na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a sakamakon har-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane. Gwamnati na ɗauke sabbin matakai kan tattalin arziki yayin da farashin kaya ke ci gaba da hawa. A duniya kuwa ana ci gaba da fuskantar rikice-rikice da ke shafar tattalin arziki da zaman lafiya. Ga cikakken bayani. Na farko, barazanar yunwa a Najeriya. Rahotanni daga ƙungiyoyin agaji na nuna cewa miliyoyin 'yan Najeriya na fuskantar matsanancin yunwa, musamman a jihohin Arewa maso gabas da Arewa maso yamma. Masana na danganta wannan matsala da abubuwa da dama, ciki har da rashin tsaro, sauyin yanayi, hauhawar farashin abinci da kuma ƙarancin tallafin agaji. Manoma da dama sun kasa komawa gungunansu sakamakon har-haren 'yan bindiga, lamarin da ya rage yawan amfanin gona. Wasu iyalayen sun bayyana cewa suna cin abinci sau ɗaya ne a rana, yayin da yara da mata ke cikin haɗarin rashin gina jiki. Ƙungiyoyin jin ƙai na kira ga gwamnati da ƙasashen duniya da su ƙara ɗauke matakai kafin lamarin ya rikide zuwa babbar annoba. Labari na biyu, tsaro da garkuwa da mutane. A ɓangaren tsaro kuwa, har yanzu matsalar garkuwa da mutane na ci gaba da addabar sassan ƙasar nan. A wasu yankuna, matafiya na fargabar amfani da manyan hanyoyi, yayin da makarantu ke ci gaba da fuskantar barazana. Hukumomin tsaro sun ce suna ƙoƙarin daƙile waɗannan ayyuka ta hanyar ƙara yawan jami'an tsaro da kuma amfani da bayanan sirri. Sai dai masanan tsaro na cewa har yanzu akwai buƙatar haɗa ƙarfin gwiwa tsakanin gwamnati, al'umma da shugabannin gargajiya domin kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Labari na uku, halin tattalin arziki. A ɓangaren tattalin arziki, 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa. Farashin kayan abinci, sufuri da makamashi na ci gaba da hawa, lamarin da ke ƙara jefa talakawa cikin mawuyacin hali. Gwamnati ta ce tana aiwatar da gyare-gyare domin farfaɗo da tattalin arziki, ciki har da ƙarfafa noma, kasuwanci da samar da ayyukan yi. Sai dai masanan tattalin arziki na cewa waɗannan gyare-gyaren na buƙatar lokaci kafin al'umma su fara ganin sauƙi a rayuwarsu ta yau da kullum. Labari na huɗu, duniya a yau. A matakin duniya, ana ci gaba da fuskantar tasirin rikice-rikicen siyasa da na yaƙi a wasu ƙasashe. Waɗannan rikice-rikicen na shafar farashin mai, abinci da kasuwanci a duniya, cikin har da ƙasashen Afirka. Ƙungiyoyin ƙasashen ƙasa na kira ga tattaunawa da sulhu domin rage raɗaɗi ga fararen hula. Masana na ganin cewa duk waɗannan matsaloli, yunwa, tsaro da tattalin arziki, na da alaƙa da juna. Idan ba a samu zaman lafiya ba, noma ba zai bunƙasa ba. Idan tattalin arziki bai inganta ba, talauci zai ƙaru. Don haka akwai buƙatar tsari mai zurfi da haɗin kai daga kowane ɓangare. Masu sauraro, waɗannan su ne manyan labarai da muka tanada muku a wannan shiri. Muna fatan wannan rahoto ya taimaka wajen ƙara fahimtar abubuwan da ke faruwa a kusa da mu da kuma a duniya. Na mika godiya gare ku da kuka ba mu lokacinku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ƙarin labarai, rahotanni da nazari mai zurfi.